Kuma abin da yake da matasa shine tsoro. Sirrin rayuwa shine kasance baka da tsoro. Idan har kana tsoron abu, to shi ya kamata ka yi. Duk abin da bai baka fargaba ba, bai firgita ka ba, to babu nasara sosai a tare da shi. Kuma abin da yake hana mutane da yawa cimma burinsu na rayuwa shine tsoro. Tsoron abubuwa guda biyu. Na farko shine tsoron faɗuwa ko kasawa. In na faɗi fa, in na kasa, in ban samu nasara ba, ya zan yi? Ya zan ji? Zan ji kunya, zan kasa bacci, zan yi asarar kuɗi, zan yi asarar lokaci. A gwamma kawai na zauna kawai ina ɗan wannan ɗan aikin leburan nan kawai ya ishe ni, ko ina ɗan sai da katin nan. Dole sai ka kau da tsoro, ka ɗauki wani abu mai matuƙar ƙalubale, ka saba wa ranka da zuciyarka da fuskantar wannan tsoro da fargaba, to shine za ka zama namiji ko mace, za ka samu nasara a rayuwa. Akwai kuma tsoro na biyu. Shi tsoro na biyu shine tsoron nasara. Kullum